الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 15 da watan 6 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 15 da watan 12 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da karatu a cikin littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari alaihi rahmatullah. Yau za mu tashi babi na 352, hadisi na 804 a darasinmu na 68 a wannan littafi. Babu la ya ƙul a khabusat nafasi.
باب لا يقل خبثت نفسي. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم خبثت نفسي، ولكن ليقل لقست نفسي. قال حدثنا عبد الله قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن أبي أمامة عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم خبثت نفسي، وليقل لقست نفسي. قال محمد: أسنده عقيل.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu la yaqul khabuthat nafsi, gar mutum ya ce rayuwata ta lalace. Wannan hadisi na 700 da 809 hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafinsa ingantacce, haka Imam Muslim da Imam Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad da Abu Dawud a cikin As-Sunan da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Yusuf, daga Sufyan, daga Hisham, daga babansa, daga Aisha radiyallahu anha take cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqulanna ahadukum habusat nafsi, gaddayan ku ya ce rayuwata ta lalace, walakin sai dai ni ya kul, abin da ya kamata ya ce lasiqat nafsi, rayuwata ta dan takura. Wannan hadisi na farko a wannan babi da wanda zai biyo baya gare sa shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Abdullah ya ba sa labari, Allais ya ce daga Yunus, daga Ibn Shihab radiyallahu alaihi rahmatullah, daga Abi Umama, daga babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqulanna ahadukum khabusat nafsi wal yaqul lasiqat nafsi, gaddayan ku ya ce rayuwata ta lalace, sai dai ya ce fa rayuwata ta takura. Qala Muhammad asnaduhu aqilun. Aqil ya ka wannan hadisi musnadi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mai ma'ana ɗaya wanda ya zo ta hayya daban-daban daga sahabbai daban-daban da Aisha radiyallahu anha da kuma Aba Umama al-Bahili yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gar mutum ya ce rayuwarsa ta lalace. Ba son mutum ya ma kansa addu'a ta shari, ka ce rayuwarka ta lalace, kamar kana ma kanka ne addu'a mummuna. Wannan abun da ka gayi da bakinka zai iya cin maka, saboda abubuwa da yawa mutum zai iya gayi da bakinsa kuma ya yi tasiri ga rayuwarsa har ma ya cutar da rayuwarsa da kansa da kansa. To dakka ma kanka addu'a ta shari yadda ba za ka ma wani addu'a ta shari ba, ko da ko dabba ce gakka mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. To kenan ba za ka ce ba rayuwata ta lalace, sai dai ka ce rayuwata ta takura. In abu ya takura ana iya ga cewa zai iya gyaro, amma dan abu ya lalace ana ga ya zo ƙarshe kenan. Da haka wannan kalma ta alkhabis ba abun da ake kira da ita sai wanda yake la'ananne kamar shedan. Kenan idan ka ce rayuwarka ta lalace, ka zama wani shedani na musamman kenan, ka cutar da kanka da kanka. Naka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ambatan wannan kalma, sai dai ka ce rayuwarka ta takura. Wannan shine abin da hadisan guda biyu suke ambatawa. Na'am.
Babu.
باب كنية أبي الحكم. قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا يزيد بن المقدام بن شريح بن هانئ الحارثي عن أبيه المقدام عن شريح بن هانئ قال: حدثني هانئ بن يزيد أنه لما وفد إلى النبي صلى الله عليه وسلم مع قومه، فسمعهم النبي صلى الله عليه وسلم وهم يكنونه بأبي الحكم، فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله هو الحكم وإليه الحكم، فلم تكنيت بأبي الحكم؟ قال: لا، ولكن قومي إذا اختلفوا في شيء أتوني فحكمت بينهم، فرضي كلا الفريقين. قال: ما أحسن هذا. ثم قال: ما لك من الولد؟ قلت: لي شريح وعبد الله ومسلم بنو هانئ. قال: فمن أكبرهم؟ قلت: شريح. قال: فأنت أبو شريح. ودعا له وولده. وسمع النبي صلى الله عليه وسلم قوما يسمون رجلا منهم عبد الحجر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما اسمك؟ قال: عبد الحجر. قال: لا، أنت عبد الله. قال شريح: وإن هانئا لما حضر رجوعه إلى بلاده أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أخبرني بأي شيء يوجب لي الجنة. قال: عليك بحسن الكلام وبذل الطعام.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu kunyata Abil Hakam, alkunya ta Abil Hakam. Kamar yadda muka san Larabawa a cikin tabi'unsu da kuma yadda al'adodin suke, akwai sa alkunya. Alkunya idan an ga mutum da ita ana ga yana da daraja da martaba. Hatta kai ma mutum ba a ma masa aifuwa ba ko auren fari bai yi ba, za a iya kiransa da suna baban wani ko baban wance, saboda abun yana da tasiri gare su. Yanzu kamar ga Malam Abba can kawai sai a kira sa Aba Abdullah ko Aba Muhammad ko Aba Wani, tun ma kan ya samu ya shiga tare a gidansa. To wannan Laraba suna da irin waɗannan ababen na yin alkunya na nuna daraja ta mutum. To a wannan hadisi Imam Bukhari ya kasa, hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Bukhari ya kasa a cikin littafin sana Al-Khalqu Af'alul Ibad da kuma Sunan Abi Dawud, shi ma ya kasa, Imam Abu Dawud da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Ahmad bin Yaqub, daga Yazidu ibn al-Miqdad ibn Shuraih ibn Hani'in al-Harisi, daga babansa al-Miqdad, daga Shuraih ibn Hani'in yake cewa ya ba su labari Hani ibn Yazida yake cewa annahu lamma wafada ila nabi sallallahu alaihi wa sallam ma qaumihi, yayin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mutanansa. Mun san akwai shekara da ake ce ma amul wufud, shekara wadda ƙungiyoyi da tawagogi da al'ummomi daban-daban suka yi ta fitowa a duniya suna zauwa wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a gari na Madina. Wannan shekara kam wannan mutanen su ma suka zaka. Fasami'ahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa hum yukannunahu bi Abil Hakami, sai suka ji ana ma wannan mutumin cewa sunansa Abil Hakam, baban mai hikima. To wannan suna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ana masa alkunya da shi, fa da ahun nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzo Allah ya kira sa ya ce masa: inna Allaha huwal hakamu wa ilaihi alhukumu. Allah shine alhakamu kuma hukunci gare sa yake duk gaba ɗaya, shine mai hikima wanda kuma yake ma kowa da kowa hukunci. Wa falima takannaita bi Abil Hakam, misa aka suna maka Abil Hakam, kai ne baban masu hikima gaba ɗaya? Kala, sai ya ce: la, walakin na qaumi. Sai yake cewa a ga yadda lamarin fa yake, idza fi shay'in atawni fa hakamtu bainakum faladi yakilal fariqaini. Mutane na suka zamanto duk lokacin da rigima ta tashi da husuma da matsaloli, to da an zo waje na sai in ba da labarin abin da yake daidai, sai in musu alƙalanci akan abin da yake daidai, sai kowa ya raida. Duk in aka samu matsala tsakanin juna, to ni ake zauwa a gani, ni ne mai walwale matsalolin mutane. To wannan abun da nike musu suna raida da junansu idan na yi hukunci, shi sa aka ce masa Abal Hakam. Wannan ne ya yi sanadiyar sa masa wannan laƙabin. Ƙala ma ahsana haza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka siga at-ta'jibiyya, kamar abu ya baka mamaki kace kai ma da wannan abu, abun yayi.
Kana ma mutane hukunci kuma suna raida, madalla da haka. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, malaka min alwada, kana da ɗiya? Qultu li Shuraihun, sai ni ce eh, akwai Shuraihu wa Abdullahi wa Muslimun banu Hani'in, wannan Banu Hani duka ɗiyana ne. Qala faman akbaruhum, to wa yafi shekaru a cikin su, wane ne aka fara aihuwa a cikin su? Qultu Shuraihun, sai nace Shuraihu ne aka fara aihuwa. Qala fa anta Abu Shuraihin, manzo Allah ce to daga yau sunanka Abu Shuraihin. Wannan shine abin da Laraba suke, dan farko ake sanya alkunya da shi, ba dan ɗa ba na ƙarshe. Dan ɗa na farko shine ake ma mutum alkunya da shi. Wannan shine abin da ya fi yawa a cikin tabi'u na Larabawa. Da haka an fi sanin mutum da sunan alkunyarsa da ɗanɗansa na farko ko ɗiyarsa ta farko. Idan an samu wasu ɗiya, in ma maza in ma mata, ake masa alkunya da su, to wannan yana iya koma ɓangare na tadalisi dan da a gane kowane na da an ce baban wance ko baban wani kowa ya sani. Amma da an ka ɗan shi na biyu ko na uku, kaga ba a san ba, tana yiwa waɗannan ɗiyan mas'ala ta koma ta dalisi ga ilimin hadisi, kuma hadisi yana iya ya tashi aiki saboda ana so a ɓoye wani sunan da dama da an fito da shi kowa ya sani. To da haka manzo Allah ce sunanka to daga yau a ba Shuraihin. Wada alahu wa waladi, manzo Allah ya masa addu'a ta alkhairi da shi da diyansa, ta Allah ya sanya maka albarka da kai da iyalanka. Wasu annabi sallallahu alaihi wa sallam qauman yusammuna rajulan minhum Abal Hajari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka zalika yaji waɗansu mutane suna suna mu wani mutum suna ce masa Abdul Hajar, bawan dutse. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam masmuk, miye sunanka? Kala, sai ya ce Abdul Hajar, bawan dutse. Kala la, anta Abdullah, a kai bawan Allah ne ba dutse ba. Tun da ya kawo musulunta zancen bawan dutse bai taso ba. Manzo Allah ya sauya mai suna kai tsaye. Kala Shuraihun wa inna hani lamma hadara ruju'uhu ila biladihi ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala. Wannan mutumin lokacin da ya so ya koma can garin su, bayan ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun karanci addini, yana son ya koma ƙasar su, sai ya zo wajen manzo Allah sai ya ce da shi, akhbirni bi ayyi shay'in yujibu li aljannata. Manzo Allah, a gaya mini abun da in na koma garin mu zan riƙe kankankan in tayi ba zan bari ba, a kansa Allah zai iya sa ni a cikin gida aljanna. Qala, manzo Allah ya ce da shi, alayka bi husnil kalami, ka zamanto mai gayin magana, magana mai kyau, wa bazali ta'ami, da kuma ciyar da abinci. Wannan hadisi ya kawo mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko shine sauya alkunya wadda ba ta da kyawu. Idan an san da mutum yana da alkunyar da ba ta da kyawu, kamar wancan da aka ce ma Abal Hakan, manzo Allah ya ce a'a, ba wannan ba ne ba, Allah shine alhakamu wanda ilaikil hukumu. Sannan kuma idan an yi mutum yana da wani Abduddar ko kuma Abdu kaza wanda ba cikin sunayen Allah ba, sai a sake masa a sa wai abin da yake suna Allah. Abdurrahman, Abdullah, Abdurrahim, Abdulghaffar, irin waɗannan sunayen Allah sai a sa ma mutum suna wanda yake yana jinginuwa da suna Allah. Amma duk abin da ba suna ba na Allah ba za a jingina mutum da shi ba. Abduwani, wani wannan ba suna Allah ba ne ba, to ba za a jingina ba, za a sake masa suna. Ko da ko an yi takardunsa da komi a haka, sai a sake wai suna can ta saman takardu wani abu ne daban, nan kuma saman waƙe shi ma wani abu ne daban. Saman takardu ma in dai ba ya samu ɗan shahadodi ba na duniya ne a ce abu akwai waya a sake. Kamar mutum a ce ya samu certificate ta troisième, ya samu bac, ya samu licence, duk da suna wancan lala, yanzu kuma aka gane lalan suna na ana sa a sauya. To ga abun zai yi wuya, ko da an sake takardar aihuwa, an sake nationality, wancan takardun za su iya kawo matsala wajen sakewa, ko kuma ayyukan da ya ta samu da sauransu, sai dai wancan takarda daban, wanga kuma waki iya ce ga sunan shi. Wannan shine abin da ya fi sauƙi. In kuma bai yi ba, a to kaga sai a sake tun da kin wuri. Kamar na san a wani lokaci akwai wanda aka kiransa da suna Sakaranu ko daga baya kuma aka ga cewa wannan abun ba daidai da wasu, aka sa su Fiyano. Ga Sakaranu, menene ake cewa Sakaran? Wanda kullun cikin maye yake, wanda yake maye bayan ya sha wani abu na maye. Amma da aka sake sunan sai aka sa suna na ƙwarai. Da haka game da masu kalle-kallen filmuka, ga an ɗauko maka suna daga ta an jeho maka. Kullum in muna ta malam yana gani ana kira a ce maka wai wanga suna ina hukuncin wanga suna. Ba za a tambaye hukuncin suna ba sai an tambaya malam an muna aifuwa ga sunan da muke son mu sa, wai meye ma'anarsa ko kuma ina hukuncin sa addini. Amma ko rage kun sa yanzu kuma tambaya na kai a gaya muku ina hukuncin sa, Kaga ba haka ne ya kamata a yi ba, ku yi wasiyar mai ahadari ba. Mai ahadari me ya ce? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halitta ba ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah. In baka sani ba sai ce wa yas'alal ulama, ka tambayi maluma. Kan danka yake nan zaka tambaya. To da haka ga sunaye na ƙwarai, sunaye masu daraja za mu gani a hadisai. To za mu ga hadisai na gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa sanya sunayen annabawa ko sunayen manzannin Allah ko sunayen sahabbai. Amma kaji an ce maka Umar, ce kai wanga sunan tsohi na, ko Abubakar wanga sunan tsohi na, tsohi haba. To matsala ta biyu a wannan hadisi shine manzo Allah ya masa wasiya da cewa ya zamanto mai gaya wa mutane magana ta ƙwarai, sannan kuma mai ciyar da abinci. Wannan ababe idan ya riƙe su lalle za su iya sa Allah ya sanya su aljanna. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya yi wasiya bayan an kire bani Isra'il, an ka ce musu ku riƙa bauta wa Ubangijinku, har ma aka ce wa ƙululin nasi husnan, ku riƙa gaya mutane maganganu masu kyawu. Magana wadda take da daɗi, manzo Allah ya ce sadaka ta idan ka yi ta, wal kalmatu tayyiba sadaqa, magana mai kyau da zaka ma mutum sadaka ce. Hatta kai aka lissafa ta cikin abin da mutum zai samu sadaka, ka san ba ƙaramin abu ne ba. Wannan gaba ta qululin nasu husna a satin da ya gabata can son muyi kuɗu ba kawai akan ta a cikin jami'a ta garin Tawa, saboda muhimmancin ta da kuma yadda ya kamata a ce mutum ya riƙa gayan maganganu masu daɗi masu kyau ga ƴan uwansa, ba mummunan magana ba wadda za ta iya sa wannan abu ya ja maka zunubi ko ya yi wuta da kai. Mun gani a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abuzar kuffa alaika haza, ka riƙe wannan harshen ka, saboda me shi yake wuta wuta da mutum, har yake mamaki ya za a sa mutum wuta saboda dalilin abin da yake gai. Manzo Allah ya ce ai duk masu yi wuta ta dalilin harshen su ne, abin da suke gai ne. Bahaushe ma ce baki ka yanka waya ko. To da haka manzo Allah ce ka ga riƙa gayan magana mai kyau wa mutane, sannan da ciyar da abinci. Ciyar da abinci an kashi ayoyi da yawa, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, har zuwa ƙarshe Allah ya ce wa jazaohum menene? Jannatan wa harira. Sakamakon su da abubuwan da suka yi na ciyarwa aka ce jannatan wa harira, ga aljanna sannan kuma ga jin daɗi cikin wanda ba sai ba wanda yake cutar da mutum a cikin ta. To Allah ya ba mu. To sai malai ce
باب كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الاسم الحسن. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا سلم بن قتيبة قال حدثنا حمل بن بشير بن أبي حدرد قال حدثني عمي عن أبي حدرد قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يسوق إبلنا هذه؟ أو قال: من يبلغ إبلنا هذه؟ قال رجل: أنا. فقال: ما اسمك؟ قال: فلان. قال: اجلس. ثم قام آخر فقال: ما اسمك؟ قال: فلان. فقال: اجلس. ثم قال آخر فقال: ما اسمك؟ قال: ناجية. قال: أنت لها فسقها.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yujibuhu al-ismu al-hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana birge sa suna mai kyau. A sanya mutum suna mai kyau, mun taɓa gai cewa haƙƙi ne ga uba akan ɗan, haƙƙi ne na ɗan ɗa akan babansa ya sa masa suna mai kyau. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna mai kyau yana birge sa. Wannan hadisi ne ya samu Imam Hakim ya fitar da shi a cikin littafin sana Al-Mustadrak, haka At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn al-Musanna, daga Salmu ibn Qutayba, daga Haml ibn Bashir ibn Abi Hadaradin, daga yake cewa haddathani ammi, ya ba sa labari wan babansa ko kuma kanan babansa, daga Abi Hadaradin yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yasuqu ila iblana hadi, mazalla cewa zai gargado muna waɗannan raƙuman namu, wa zai kora muna raƙuman mu? Aw qala may yuballighu iblana hadi, wane ne zai tafo da waɗannan raƙuma namu? Qala rajulun, sai wani ya ce ana, ni ne zan koro su. Fa qala, sai manzo Allah ya ce masmuk, miye sunanka? Ba ta ma ismuka ko a larabci ingantacce masmuk, miye sunanka? Qala ya ce fulanin, sunana wani. Qala ya ce ijlis, zamna, ba kai ba. Umma qala akharu, daga nan sai wani ya ce ni zan kora su manzo Allah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi shi ma masmuk, me sunanka? Qala sai ce fulanin, sunana wani. Qala manzo Allah ya ce ijlis, zamna. Sun maƙama akharun, daga nan sai wani ya tashi ya ce Manzo Allah ya ce da shi masmuk, me sunanka? Kala, sai ya ce Najiya, suna na Najiya, tsira kenan. Wannan sahabi ne wanda ya shahara da wannan suna, yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Najiya ibn Jundab ibn Amari ibn Ya'mar as-Sulami, ɗaya daga cikin kabiloli manya-manyan kabiloli a gehe gehen Madina. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta laha fasuqa, to tun da kai sunan ka tsira, to ana ga za su yi tsira ga hannunka, to ka koro su ka to da su. Kaga suna mai kyau ya sa ya samu wata fa'ida ta musamman ta kora dabbobi da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
باب السرعة في المشي. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا جرير عن قابوس عن أبي عن ابن عباس قال: أقبل النبي صلى الله عليه وسلم مسرعا ونحن قعود حتى أفزعنا سرعته إلينا، فلما انتهى إلينا سلم، ثم قال: قد أقبلت إليكم مسرعا لأخبركم بليلة القدر، فنسيتها فيما بيني وبينكم، فالتمسوها في العشر الأواخر.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu as-sur'ati fil mashi, sauri cikin tafiya. A wannan hadisi ne shi ma a sayyul lagairihi, cikin isnadin sa akwai Ibn Abi Zibiyan wanda malamai sun ga cewa ya zamanto al-mukhtalat can ƙarshen rayuwarsa, amma hadisi ne dai ingantacce. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin sa al-Musnad da kuma at-Tabarani cikin al-Kabir da sauran malamai. Haka Imam Muslim ya kawo wani ɓangare na wannan hadisi akan mas'ala ta Lailatul Qadar. Imam Bukhari yake cewa daga Ishaq, daga Jarir, daga Qabus, daga babansa, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa aqbala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam musri'an wa nahnu qu'udun. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto wajen mu kuma ya zo yana mai sauri, muna zamne, hatta afza'ana sur'atuhu ilaina, sai da muka yi mamakin ya ake manzo Allah yayi wannan saurin zuwa ka gare mu. Falan manta ilaina, da ya manzo Allah ya zo gare mu sallama, sai muna sallama, sun maƙala sai ya ce kada aqbaltu ilaikum musri'an, na yi wajen ku ne da gaggawa, li ukhbirakum bi lailatul qadar, dai in ba ku labari da lailatul qadar. Fanasituha fi ma baini wa bainakum, na manta kan dai in kawo wurin ku, Allah ya mantar da ni wannan abun. Falatamisuha fil ashr al awakhir, ku nemi wannan lailatul qadar a cikin kwanakai guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana da ababe daban-daban. Abu na farko a wannan hadisi yana nuna ana iya a gaggawa domin a sanar da wani sako muhimmi. Sako muhimmi da a sanar da shi wanda yake faranta mutane rai, ka zamanto na farko wanda ka fara gaya wa mutumin to zai ji daɗi. To wannan hadisi yana nuna mana haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka dubi Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmizi, ya kawo duk yadda tabi'u da halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Daga ciki har tahiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sunan Darimi kana ganin da sauran tafai an ga bayanin haka. Tahiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wanda ba gangarowa ba yake yi haka a saman wani tudu, sannan ba tahiya ba ce kamar hawawa. Manzo Allah yana tahiya ne daidai da daidai, tsaka tsakiya, shi ba mai sauri ba kuma shi ba mai tahiya sallam sallam ba. Ba ta mutum na tahiya sallam sallam kamar wa? To kaji wanga ya ce, wanga ya ce, to ni ban ce ba. Sannan kuma ba a san mutum yana tafiya da sauri, shi ma haka yana tafiya kwazo kwazo kwazo, ba a san haka nan, kana kai tahiya tsaka tsakiya. To a wannan mas'ala kuma sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba da abin da yake yi na tafiya, yayi tafiya mai sauri saboda kan bushara. Kenan in dai kan bushara na dan mutum an gansa yayi yana sauri, to wannan babu laifi dai ya faranta mutane rai. Wani na aka masa aihuwa, ka kira sa da sauri, ka zamanto cikin masu farko farko wanda za su gaya masa, ba zai mance da kai ba. Wannan aka fiddo sakamako ya ci wata jaraba, ka kira sa, ba zai mance da kai ba, zai yi wannan abuwa da ya kira ne ya gaya. Duk abin da yake na farin ciki ana so ka zamanto cikin na farko farko wurin gai. Mun ga hadisin Ka'ab ibn Malik lokacin da Allah ya karɓi tubansu, ai wancan da ya ji labarin cewa Allah ya karɓi tubansu, kowa yana sauri ya tai gare su. Shi wani da ya ga saurin fa da kyar ya kai an riga shi, kowa ya kwala ya kira sa cewa ya Ka'ab ibn Malik abshir, dai ya ce maganarsa sai ta riga wanda ma yake saman doki kai. Kaga shi kuma aka ma kyauta lokacin da ya zo ya iske sa. To wannan hadisi yana nuna gaggawa wajen gai abin da yake na alkhairi ne. Sannan kuma hadisi yana nuna mantuwa tabi'a ce daga cikin tabi'a ta ɗan adam.
Har ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mance waɗansu ababe, musamman wannan dare mai muhimmanci, dare na Lailatul Qadar. Kaga manzo Allah ya ce an mantar da ni shi. Haka ake cewa a cikin suratul Yusuf ko ma ansanihu illa shaitan an a cikin suratul Kahfi, game da mas'ala da Annabi Musa da kuma Yusha, wanda ya ce ya an shedan ya mantar da shi ya tuna mai aiki ya shiga cikin ruwa. To kaga mas'ala ta mantuwa ita ma mas'ala ce mai zaman kanta wanda za a yi zama a kanta a ga meye fa'idodi game da mantuwa, me rashin fa'idodi game da mantuwa, me yake ja ma ɗan adam mantuwa, ya ake mutum idan ya riƙe wani abu to gayya manta in abin muhimmi na. Wannan matsala ta mantuwa ita ma matsala ce wadda insha Allah za a ja mata layi a yi wani in ma ya zamanto muhadara ko kuma wata huɗuba a kanta insha Allah. To ana dai nuna cewa matsala ta mantuwa matsala ce wadda take da muhimmanci, sannan kuma ba komi ba ne manzo Allah yake mancewa. Hatta da Alqur'ani Allah ya ce sanu qur'uka fala tansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya gwada ba, sai abin da Allah ya so. Hatta kai wani lokaci wani yana karanta Qur'ani, yana karanta Qur'ani, manzo Allah ya ce a'a, wannan fa da yake karatu ya tuna mini wata aya wadda an mantar da ni ita, amma yanzu karanta wadda ya sai ya tuna mini. Har ma aikin Allah ka dubi at-tibyan fi hamalatul Qur'an da Imamu me yake ce masa Annawi alaihi rahmatullah. Eh, ka duba manzo Allah da kansa ya ce a karatun da kake har ka tuna mini ma wani abu wanda na mance shi a cikin Alqur'ani. To kaga wannan yana nuna matsala ce wadda tana da muhimmanci, ya kamata a yi zama akan ta na musamman insha Allah. Na'am, to da haka manzo Allah ya ce ai kirda dan Lailatul Qadr a cikin goman ƙarshe na Ramadan, musamman a witiri. Kenan da goman ƙarshe sun shigo, kuna ga ingantattun hadisai manzo Allah an ce to babu kwana, ina tayar da iyalinsa ana raye daruruka da ai kirdado da wannan dare wanda khairun min alf shahr, kamar yadda Allah subhanahu wataala ambata. Na'am.
باب أحب الأسماء إلى الله عز وجل. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أحمد قال حدثنا هشام بن سعيد قال أخبرنا محمد بن مهاجر قال حدثني عقيل بن شبيب عن أبي وهب وكانت له صحبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تسموا بأسماء الأنبياء، وأحب الأسماء إلى الله عز وجل عبد الله وعبد الرحمن، وأصدقها حارث وهمام، وأقبحها حرب ومرة. قال حدثنا صدقة قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا ابن المنكدر عن جابر قال: ولد لرجل منا غلام فسماه القاسم، فقلنا: لا نكنيك أبا القاسم ولا كرامة. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال: سم ابنك عبد الرحمن.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ahabbil asma'i ila Allah azza wa jal. Sunaye wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so daga cikin sunaye. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake hasan ligairihi. Imam al-Bukhari ya kasa a cikin littafin sa na Tarihul Kabir, haka Imam Ahmad a cikin Al-Musnad, Abu Dawuda a cikin As-Sunan da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Yusuf, daga Ahmad, daga Hisham ibn Sa'id ya ba sa labari Muhammad ibn Muhajir daga Aqil ibn Shabibin daga Abi Wahab yake cewa wa kanat lahu suhba. Wannan yana cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tasammau bi asma'il anbiya'i, ku yi suna ma ɗiyanku ko ku sa suna tsakaninku da juna da sunayen annabawa, a sanya ma al'umma sunaye na annabawa, saboda a bar mantawa da annabawan Allah, a bar manta kuma a riƙa tuna wannan abin da annabi ya yi, ya zamanto kamar ana ma wannan fata ne kamar irin haka. Idan an suna mutum Yusuf, ana ga zai iya haƙuri irin na Annabi Yusuf da kuma irin yadda ya ga maya kala-kala, amma haƙuri sai Allah ya sa ya kai shi mataki na musamman, irin Yunus, irin Ibrahim, irin Musa, irin Isa, irin Adam, duk waɗannan sunayen da guda 25 da suka zo a cikin Alƙur'ani, ya zamanto ana suna wa mutane da irin waɗannan sunayen na annabawa. Amma ka tai ka ga wani suna a cikin labari na ko a cikin wani wata film ta Indiya, kawai ka zaka laƙa wa ɗan ɗanka ko ki laƙa wa ɗiyarki, kaga wannan ba a yi ba, ba a bi sunna ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan kuma wa ahabbul asma'i ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Mafi kyan sunaye wurin Allah su ne sunaye waɗanda Allah ya fi so, akwai Abdullah, bawan Allah, wa Abdurrahman, da kuma Abdurrahman, bawan mai rahama. Wannan sunayen suna da daɗi, suna da kyau. Da haka a al'ada ko ma baka san mutum ba, kawai ka kira sa da Abdullah ko Abdurrahman, ko ka jingina wani suna na Abdu ga suna Allah, baka ma san sa ba, ka ce Abdullahi. To in ba haka ya ce a suna na wani, sai ya ga ma sunansa. Ka dai kira sa da suna wanda eh haka ne, ai nawa bawan Allah ne ko bawan mai rahama ne. In baka san sunan mutum ba, kawai ce Abdullah ko Abdurrahman ko Abdurrahim. Daga nan manzo Allah ya ce wa asdaquha, mafi gaskiya a cikin suna, Harisul wa Hammamun. Haris, Kasim kenan, wanda yake ƙoƙarin gani yana aiki dai ya tsero mutuncinsa, yana aiki na musamman tukuru dai ya ceto mutuncinsa, shine Haris. Kaga sunan zai iya dacewa da wannan mutum, ana son ya zamanto haka. Wa Hammam, da wanda yake himmantuwa da lamurra, yana himmantuwa da lamurra yadda suke, yana azama, yana sa niyya dai yayi wani aiki da gaske. To wannan sunaye su ne mafi gaskatuwar sunaye. Wai idan an samu mutum suna, ana son sunan yayi tasiri ga mutumin, ya zamanto yana jin daɗi an kira suna, kuma yana ƙoƙarin kirdado na halarto mai sunan dan yayi kwaikwayonsa, saboda koyi da masu daraja aka ce daraja na. Da haka manzo Allah hana a sa mummunan sunaye. Wa qabawa, mahi munin suna in ji ma'aiki Allah, harbun, yaƙi. Kaga da an ga kullun yaƙi za a yi ta zauna, kuma ba a sa ai yaƙi da a zub da jini. Wa murratun, da kuma murra shine ɗaci, kai kawai sunan ka ɗaci. Kaga wannan ba sunaye ne ba na ƙwarai, sunaye na mafi muni in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin ingantaccen littafin sa, haka Imam Muslim da Imam Ahmad da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Sadaka, daga Ibn Uyayna, daga Ibn al-Munkadir, daga Jabir bin Abdullah yake cewa wulida li rajulin minna gulamun fasammahu al-Qasim. An suna ma wani ayyima wani daga cikin mu aifuwa, sai ya suna ma yaron Al-Qasim. Fa qulna, muka ce, la nukannika Abul Qasim wala karamata. Yace ba za mu, suka ce ba za mu suna maka ba Abul Qasim, kuma babu wata karama da ke gare ka irin tawa irin ta Abul Qasim. Fa uku biran Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Fa kala, sai manzo Allah ce, samni ibnaka Abdurrahman, ka suna ma dan danka Abdurrahman. Wannan mas'ala lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, dan da ababen su shiga juna, a ce ga wani sunan shi Abul Qasim shi ma ya fito, dan haka aka hana a sanya masuna irin yadda ake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Dan da mutane su ɗauki haka ga wasa, ko da an sanar cewa wancan lokaci akwai munafukai da Yahudawa za su ta wasa da izgili. Haka ya faru lokaci ɗaya ta yadda manzo Allah ya ji an kira Abul Qasim, manzo Allah ya waiga, aka ce ba da ku ake ba, ga da wanda ake. Daga nan sai aka hana a yi haka, dan da awai koma wasa. Da Yahuda suna iya mai da abun na izgili da wasa, wanda ma suke cewa ra'ina. To kaga sun ga haka, to ina da akoma sunaye kala kala irin na manzo Allah, sai a yi ta kiran manzo Allah kuma alhali ba da shi suke ba, kawai ana haka ne da izgili. Da haka manzo Allah ya hana wannan, sahabbai ma da kan suke hanawa, ba a sanya ma mutum suna Alƙasim, dan haka dan da a ce Abul Qasim. Amma lokacin wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan zamani kana iya sa sunanka dan ɗanka suna Alƙasim, kuma sai a kira ka Abul Qasim. An gane? Amma a wancan lokaci ba zai yiwu ba. Mun gane? Mas'ala ta tashi ai game da Isa, a ce sunan ɗan ɗanka Isa, a ce Abal Isa, baban Isa, ko ai nawa ne ce ja'a aina abuki abaki abiki fil bait ko? To kaga me za a ce kenan? Ja baban Isa. To kuma an san da cewa Annabi Isa baya da ma'aifi, to kuma a ce kai baban Isa. Da suka ce bai kamata ka kira ka aiki dan ɗa baka sa mai Isa. Dole sai ka ce mas'ala ce da rudin kai kawai, kai kawai sunan ɗan ɗanka Isa, kuma kai ne baban Isa, za ka samu ɗan ɗanka suna a ce baban Isa. Wancan Isa wanda Allah ya halitta, wanda bai ba a haife sa ba da uba, wanda na Maryam ta haifa, ɗan ɗanta ne. Wannan mas'ala daban take da wannan. To da haka aka hidda mutane daga duhu na wannan mas'ala. Na'am.
باب تحويل الاسم إلى الاسم. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال: أتي بالمنذر بن أبي أسيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم حين ولد، فوضعه على فخذيه وأبو أسيد جالس، فلهى النبي صلى الله عليه وسلم بشيء بين يديه، وأمر أبو أسيد بابنه فاحتمل من فخذ النبي صلى الله عليه وسلم، فاستفاق النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أين الصبي؟ فقال أبو أسيد: قلبناه يا رسول الله. قال: ما اسمه؟ قال: فلان. قال: لا، لكن اسمه المنذر. فسماه يومئذ إذن المنذر.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu tahwil ismi ila al-ism, sauya suna zuwa ga wani suna, a ji ga wani suna mummuna a sake a sanya suna na ƙwarai. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa ingantacce, haka a cikin littafin sa at-Tarikh al-Kabir da Imam Muslim da sauran malamai, al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Imam Bukhari yake cewa daga Sa'id bin Abi Maryam, daga Abu Gassan, daga Abu Hazim, daga Sahal yake cewa utiya bil Munzir bin Abi Usaid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam hina wulida. An zo da wannan yaron da daga baya aka samu suna Al-Munzir, wanda yake ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babansa. Lokacin da aka haifi wannan yaro sai aka zo da shi, wa wada'ahu ala faizi, sai aka aza shi a saman jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a saman cinansa. Fa wa Abu Usaidin jalisun, babansa yana zamne. Falaha Nabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in bayna yadayhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana himmantuwa da wani abu wanda yake a gaban sa kan nan ma aka wannan yaron. Manzo Allah yana ta ƙoƙarin yin wani abu da yake gaban sa, aka yara aka aje, manzo Allah ya gansa bai katse ba abin da yake, ya ci gaba da yi. Wa amara Abu Usaidin bibnihi fahutumila min fahizin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baban wannan yaron sai ce to tun da manzo Allah yana wani aiki, to a ɗauke wannan yaro a maida sa. A fasta faƙa nabi sallallahu alaihi wasallam faqala aina sabi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare abin da yake yi, ko da ya waigo sai bai ga yaron ba, ya ce ina aka yi da yaron? Faqala Abu Usaid, sai babansa ya ce da shi a qalabnahu ya Rasulullah, ai mun sa an maida sa gida ya ma'aikin Allah. Qala sai ya ce masu me sunansa? Qala sai ya ce kula da sunansa wani. Qala la, walakin ismuhu al-Munzir, sunansa al-Munzir. Fasammahu yawma izni al-Munzir, daga nan aka suna masa al-Munzir. Wani hadisi yana nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tausayi ga yara, kuma ake kasu yana sa musu albarka. Har wani lokaci yake tattauna wani abu ya sa musu a cikin baki, ko ya yi musu addu'a ta albarka da su da iyayensu da gidansu gaba ɗaya. To wannan yaron da aka kashi wurin ma'aikin Allah da suna wanda yake mai muni, ba ga yi sunansa ba a cikin sinadodi, to sai manzo Allah ya sauya masa suna. Kaga lokacin da aka haife sa, manzo Allah ya sauya mai suna zuwa ga cewa Al-Munzir. Suna na Al-Munzir yana nuna ana fata a gaba ya ilimi har ma ya fa'idantar da mutane, yana karantar da mutane, kamar da Allah yake cewa ma kan mu'minuna liyunfiru kafa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum. To daga wannan ne kalma ta waliyunziru qaumahum aka samu wannan suna na Al-Munzir, wanda ake fatan yayi ilimi har ya riƙa karantar da mutane, yana fa'idantar da mutane. Suna na Al-Munzir kenan. Kaga wannan suna ina ga bai shahara ba ƙwarai a cikin mu. Suna na a ce wannan sunan shi Al-Munzir, a gane ko? Sai irin masu at-targhib wa tarhib. A wannan shi ma kaga wajen karni na biyar da ake zance. To kaga wannan suna suna ne wanda yake da fa'ida ƙwarai, ana fata yaro ya zamanto mailimci wanda zai iya fa'idantar da al'umma gaba ɗaya. Na'am.
باب أبغض الأسماء إلى الله عز وجل. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخنى الأسماء عند الله رجل تسمى ملك الأملاك. باب من دعا آخر بالتصغير اسمه. قال حدثنا موسى قال حدثنا القاسم بن الفضل عن سعيد بن مهلب عن طلق بن أبي قال عن حبيب قال: كنت أشد الناس تكذيبا بالشفاعة، فسألت جابرا فقال: يا طليق، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يخرجون من النار بعد دخول، ونحن نقرأ الذي تقرأ. باب يدعى الرجل بأحب الأسماء إليه. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا محمد بن عثمان القرشي قال حدثنا الزياد بن عبيد بن حنظلة قال حدثني جدي حنظلة بن خزيم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه أن يدعى الرجل بأحب أسمائه إليه وأحب كناه.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu abghadil asma'i ila Allah azza wa jal, sunaye waɗanda suka fi muni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi na shi ma ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa as-Sahih, haka Imam al-Baghawi a cikin littafin sa na Sharh Sunna da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Yamani, daga Shu'aib ibn Abi Hamza, ya ba sa labari Abu Zinad, daga Al-A'raj, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aknal asma'i inda Allah rajulun tasamma malikal amlaki. Sunaye mafi muni a wurin Allah wanda Allah baya son so shine a suna mu mutum sarkin sarakuna. A Allah shine sarkin sarakuna gaba ɗaya, da haka ba za a ce maka ba alƙalin alƙalai sarkin sarakuna, sai dai kawai alƙali ko kuma sarki kawai, amma sarkin sarakuna to Allah ne. Ma alƙalin alƙalai to kuma Allah ne. Amma kaga Bahaushe yana suna mutum sarkin sarakuna ko kuma alƙalin alƙalai, to wannan kuskure na sa a gyara wa malam Bahaushe. Hadisi na gaba a cikin babi na gaba, Imam Bukhari ya ce babu man da akar bi tasgiris ne, babi wanda ya kira mutum da tasgirin sunansa, sai a yi tasgirinsa a karantar da shi, saboda tana yiwa ya yi wani mummunan tunani ko kuma mummunan kuduri ko kuma mummunan aiki, sai a yi ƙasa da sunansa. Shi ma wani hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Tahawi ya fitar da shi a cikin littafinsa na Sharhu Mushkil al-Athar da sauran malamai. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Al-Qasim bin al-Fadl, daga Sayyid bin al-Muhallab, daga Talq bin Habib yake cewa kuntu ashaddan nasi takziban bis shafa'a, ya ce na zamanto cikin mutane mafi yawa masu magana akan ƙaryata cewa babu ceto, babu ceto a kiyama, ba za a yi ceto ba, babu wanda za a ceta, kowa kawai sai dai aikin sa na ƙwarai aljanna da shi ko kuma a yi wuta da shi, babu zancen wani ya ceci wani ko waɗansu ceci waɗansu ko kuma ababen da za su iya ceto su yi ceto. Mun sa akwai masu musun irin wannan abu a irin kiyama, suna daga cikin masu lalakon akidodi, wa mu'tazila suna musun cewa babu ceto a lahira. Suna ka ayoyin da ake cewa babu ceto sai su ɗauka su kaɗai, ba su ka ayoyin da suke tabbatar da kuma ana yin ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, kenan da izinin Allah ana iya ai ceto, amma sai su ɗauki ɓangare ɗaya ayoyin da suke da babu ceto gaba ɗaya. To akwai ceto a gobe kiyama, Allah subhanahu wata'ala zai tsamar da bayu daga wuta zuwa aljanna daidai da gwargwadon imanin da ke mutum, ko da ko ƙwayar zarra ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto, Alqur'ani zai ceto, Ali Imran za Bakara da Ali Imran za su yi ceto, da sauran ababe da mutane ma malamai za su ceci waɗansu da sauransu. Amma sai hukuncin sa an ce kai ka ceta kuma ga wanda zaka ceto, ba wanda kaga dama ne ba za ka zo kwashe ka ceto mutum, a sai an ce ceta kai ma kai za ka yi kuma ga wanda za ka yi. To wannan yana ƙaryata ceto a lokacinsa na farko. Fasaltu Jabir, sai ni tambayi Jabir bin Abdullah game da mas'ala ta ceto. Faqala, sai ce ya tulaiku, sunan shi Talqin, sai ce ya tulaiku, ya kai tulaiku, kamar ka ce ya kai dan yaron ga, ka karanta sunan shi saboda wannan mummunan ƙudurin da ke gare sa. Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ai na ji manzo Allah yana cewa yakrujuna minan nari ba'd dukulin, akwai mutanen da za su fitowa daga wuta bayan sun shiga cikin ta. Kenan dai in ba ceto ba abin da zai fitar da su, ceto wanda za a musu shine zai fitar da su. Da haka akwai matsala ta ceto, akwai babban ceto da a yi da ba a yi matsala ta kowa ya san inda za shi wuta ko aljanna, a azaba auni a yi wannan babban ceton manzala kaɗai yake da shi ba da saura ba. Amma kuma ceto wannan shine shafa'atul uzma kenan. Akwai sauran kuma shafa'a wanda kuma daban-daban, akwai waɗanda Allah ya ba dama za su iya yin ta. Allah ya sa muna cikin wanda za su yi wannan ceton. Wa nahnu naqra'u allazi taqra'u, muna karanta abin da kake karanta na fahimtar cewa ayoyi wanda suke bayani akan ceto ba su takaita shi ba cewa babu ceto lahira. Mun karanta abin da ka karanta, mun san wanda suka yi bayani akan kamar babu ceto, amma akwai wanda suka ce akwai ana ceto. To ya za a yi ka ɗauki ɓangare guda kamar guda? To da haka ya ja kunnensa akan ba ta sigirin sunansa. Babi na gaba na ƙarshe a wannan matsala, Imam Bukhari ya kasa ya ce babu yadda arajulu bi ahabbil asma'i ilayhi, zaka kira mutum da sunan da yafi so, yana son suna kaza to ka kira sa da wannan sunan, yana son alkunya kaza to ka kira sa da wannan alkunya.
Wannan hadisi hadisi ne hasan. Cikin sinadin sa akwai Muhammad bin Usman ibn Yassar al-Qurashi wanda ya riwaya ta wannan hadisi. Ibn Hajar a cikin littafin sa at-Taqrib yake cewa makabul. Ibn Hibban ya ambata shi a cikin as-Siqat ne, sai dai mun sani cewa Ibn Hibban cikin littafin sa na as-Siqat ba kowa ba ne ba zai iya kai ce wannan ana karɓa hadisin sa sika ne kuma a daidai da wannan magana kawai da mujarradin Ibn Hibban ya wasaka shi, dole za a duba a ga waɗansu ababe daban-daban. To ala ayyata hal hadisi dai ne wanda yake cewa wanda hadisi ne hasan ala martabatihi ta hasan kawai, ba da'ifi ba kuma kamar jiddan, saboda Ibn Mubarak ya fita da shi a cikin littafin sana Az-Zuhd, haka Al-Haisami cikin Majmu'uz Zawaid da Tabarani da sauran malamai dai. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddami, daga Muhammad bin Usman al-Qurashi, daga Zayyan ibn Ubayd ibn Hanzala, daga kakansa Hanzala ibn Hizyama yake cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yujibuhu ayyud ar-rajulu bi ahabbi asma'ihi ilayhi wa ahabbi kunahu. Manzo Allah yana birgin sa yaji an kira mutum da sunan da yafi so ko kuma alkunya da yafi so. Wane yana da suna wanda bai da kyau, ya ce a bar kiran shi haka nan, a zan kiran shi da sunansa na gaske ko da alkunyar shi kaza. To ka kira mutumin da sunansa na ƙwarai ko da alkunyarsa ta ƙwarai, manzo Allah haka yana birge sa sosai. Kuma malamai na jero cikin irin abin da yake sa mutum ya soka, yaji kana mai ƙaunarsa a rayuwa, yaji yana kana kwanta mai rai, ka kira shi da sunansa. Akwai wani ba amma san sunansa ba, sunansa ya ɓace cikin alkunyarsa ko ya ɓace cikin wani suna na shirme. Da an je an ce wane, to sai in mutumin nan kan yana ɗaya daga cikin mutane masu darajantar da shi, da ya ji an makirin sunansa ya san da cewa wanga wane na. To da haka zai soka, zai sa yana ƙaunarka a cikin rayuwa. Ko mata ko maza, a riƙa kiran sunayensu da wanda suka fi so da kuma alkunyoyin da suka fi so. Wannan zai sa martaba ta dawwama ta soyayya da tsakanin juna a al'umma. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya mu da tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a karatukan mu, Allah ya sanya mana albarka a ayyukan da muke yi, Allah ya sanya mana albarka a gidajen mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a gidajen mu, Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta, Allah ka gafarta mu iyayenmu da suka gabace mu, mu da muka yi saura Allah ka sa mu cika da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.